Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dangin Rabi na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Mama Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Wata budurwa na hango ta gaji da haɗuwa ga wani saurayi dan carar suna tafiya cike da nishaɗi. Da gani ka san masoya ne. Nan take faɗo ya faɗo min, na shiga tunani ina ma ni ce da shi. Tunani na koma ina kallon masoyan. Ni kaɗai nake jin daɗi ina nishaɗi a bina. Tsoma suna ta kallo na da mamaki. Sai ji ne la ta ƙwala min kira. Firgigit na dawo hayyaci na, sai na ga ashe ma sun min nisa sosai. Da sauri na tafi na ƙarasa inda suke. Umma ce ta rankwashe ni tare da tambaya ta tunanin uban me nake yi. Sai wata dariya nake yi ni ɗaya ana kallo na kamar mahaukaciya. Baki na buɗe da niyyar yin magana kenan kawai sai ga wasu masoyan daban sun fito da takeaway suna farin ciki. A hankali na ne ya sake kwacewa, na bi su da kallo ina haskowa a raina ni ce da Fuad. Baki a buɗe nake kallon su. Umma haushi ya sa ta yi gaba suka bar ni. Har suka siyo abin da za su siyo, ina nan inda suka bar ni ina tunani da kallon masoyan. Cikin fushi Umma ta sa direba ya maida ni gida, ta fasa yawon da ni. Hakuri na bata amma ta ce wallahi sai na koma gida. Dole na shiga mota, ina ji ina gani direba ya fegi mota. Ni kaɗai kai ni gida, shi kuma ya tafiyarsa wajen su Umma. Ina ta jin haushin kaina. Maza na gani sun cika falon Umma, na san abokan gogon ne Fuad. Sallama ne kawai ina fushi na wuce su, ko kula su ban yi ba, na wuce bedroom ɗina. Waɗaran sai dinga dariya, san dole akwai abin da ne aka fasa zuwa da ni. Abokansa suka ga kawai ya sheke da dariya shi kaɗai. Kallon kallo suka fara tare da tambayar lafiya. Fuad ya ce wata nake yi wa dariya. Abokansa ba su tambayi wace ce ba saboda sun san suna da mata da yawa a gidan. Islam ne ya shigo yana kira na. Mayafi na ya fata da fitowa, hannu na riƙe na tsaya na toke. Ya fito ne ya ce mu je yawo tunda Allah ya sa har yanzu mu ta zure ne. An ƙi a yi mana aure, mu je ko na rage tuzurantaka. Ba ni da budurwa, mu je ki ɗan raka ni yawo. Ya Fuad yana kallon mu, na janye hannu na ce to bari na fito. Muryar Fuad muka tsinta daga dara ya furta. Umma ta hana ta fita saboda shirmanta. Kai ka je kai kaɗai, ka tafi da budurwarka ko dole sai da ita. Islam ya ce zan sa ta gyara. Baki Fuad ya taɓe suka ci gaba da hirar su, ni kuma muka fita da Islam ina ta murna. Shi yake driving da kansa, muna hira ina gaban mota. Mai kamshi haka ina ta ƙauyanci na yana mun dariya har muka gama yawon mu. Har dare ƙarfe 9 ba mu dawo ba. Lokacin muna wajen shan ice cream, na kalle shi na ce ya Islam, ya kamata mu tafi gida saboda Umma za ta yi mun faɗa. Kuma bata san na ma fito ba. Ke matsoraciya furta yana dariya. Ba abin da za ta yi miki matuƙar ta ji tare miki. Umma kuwa sai magariba suka dawo ta iske abokan Fuad suna ta hira, an cika gabansu da kayan ci da sha. Umma ta ce yau kuma ana aka yada zango, kai dan momi na Rumaila. Saboda munafuncin Fuad sai ce waye sun fita da Islam. Ya ce sai dare za su dawo, idan an ga shiru a rufe gida. Yau idan ba dare ba to ban san lokacin da za su dawo ba. Umma ranta ya ɓaci ta ce amma ta fi ƙarfinka ne Rumaila, ta sanar min za ta fita. Umma tana ta faɗa ta haura sama tana cewa ba zan kira su a waya ba, bari na ga hankalinsu. Abinka da family friends ba su ce komai ba, hirar suka ci gaba da yi. 11 muka dawo gida, lokacin Fuad ya raka abokansa sun shiga motocinsu. Umma kuwa ba ta yi bincike ba ta sa ki tare da kulle faɗinta gaba ɗaya. Fuad yana ta dariya a ransa. Ko da na ƙarasa ba irin bugun da ban yi wa ƙofar ba, aka ƙi buɗewa. Na shiga kiran wayar Umma ba ta ɗaga ba. Hannu na ɗora a ka na ce wayyo na ga ta kaina, ya zan yi? Diridiri na fara yi a wajen har na gaji na tafi sashin nenan ƙauye. Ita ma ne rashin sa'a ta yi bacci ta kulle ɓangarenta. Rasa inda zan je na yi sai kawai na wuce sashin 'yan aiki tare da shiga ɗakin ta sallah. Da fara'a ta ce Rumaila, hala da kin yi dare Umma ta yi fushi. Kai na ɗaga mata alamar i.
Ina zama a saman gadonta. Ya kamata dai ki kiyaye, kina cin arziki kar ki wuce gona da iri. Kina ganin yadda ake ta munafunci cikin da ke jikinki. Kaɗan su momi suke jira, sun ce wallahi sai kin bar musu gida. Da mamaki na kalli ta Salluwa na ce yanzu zancen cikin nan har yanzu ba a daina yi ba. Waye ya faɗa? Murmushi da tijuwar ta ce babu wanda bai sani ba har makota. Wallahi ki taka a sanna, a banza ake kallon ki, ya kamata ki ɓoye kanki saboda ba ki da daraja a idon kowa. Allah ya kyauta, na furta cike da kunyar kaina. Ta Salluwa ta ce ke yarinya idan ta sake kace mewa ki faɗi gaskiya, Fuad shine ya miki tunda ai fyaɗe ya miki, 'yan fashi suka sanya shi dole. A raina ne murmushi na ce lalle ta Sallah bata san gaskiya ba. Ai daga baya sace ne yayi ya min cikin. Ranar da 'yan fashi suka zo ba abin da ya faru, sai bayan sun tafi ya cuce ni. A fili kuwa na ce zan faɗa insha Allahu. Ai ma kowa na gidan ya sani tunda aikin san rigimar da aka yi. Ɗan da ke ciki na zai nuna, za a ga da wa zai yi kama. Allah ya kyauta, a nan na kwana. Washe gari da hantsi sai da na wanka na ci abinci. Karfe 11 na isa a ɓangaren Umma. A bedroom ɗinta na same ta. Wani mahaukacin kamshi ne ya dake hanci na, ina shiga na iske Fuad a ciki. Ya sha farar shadda ya gaske, komai fari ya yi kyau. Har ban san ya zan misalta ba. Umma ke taje masa sumarsa tana sa mishi mayuka masu tsada. Sai sheƙi sumar take yi. Yana ta shagwaba yana ta shagwaba kamar wani ƙaramin yaron. Na ga alama so kake yi ka makara a mitin ɗin nan. Ka san abunka wallahi sai ka sha faɗa. Ban yi zaton Umma za ta kula ni ba, amma sai na ga da fara'a ta amsa min. Haƙuri na bata. Buɗe baki, haƙuri na buɗe baki zan bata. Ta ce ke ni ba damuwa, ki kiyaye gaba kawai. Bana son kina shiga sabgar yaran nan. Su momi kin san halin so ki so suke a kulla miki wani sharrin. Insha Allah na daina, na furta tare da kallon Fuad kaɗan yana ta uban kwalisa. Na ce ina kwana ya Fuad. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce kar ki sake kula ni. Matukar Umma ba ta yi miki komai ba na hukunci. Kina abin da kika ga dama. Dariya ce ta kama ni, na ce to ta yafe min. Umma ya kalla ya ce a yi mata hukunci walla Umma. Jiya ta ɓata min ranki kuma kina bacci ta kira wayarki sannan ta buga miki ƙofa cikin dare. Ai ya kamata ki hukunta ta. Kar ka dame ni, duk ba kai ne ka rura wutar ba. Ficewa yana cewa sai na dawo. Tun da ya fita bai dawo ba sai dare wurin ƙarfe 9, a lokacin ne kaɗai ce a falo. Ina kallo na miƙe zan ɗauko ruwa a kicin. Ina miƙewa duk aka ɗauke wuta. Duhu ne mamaye ko ina, ba na iya ganin komai. Ni kuma ban san Fuad ya dawo ba sai kamshinsa na ji dab da ni. Ina ta duru-duru ina lalibai kar in je in fige shi. Kawai sai ji na yi an rungume ni. Tare da kwanciya a jikina yana cewa Umma na dawo. Jikina ne ya ɗauki rawa, da sauri na ce ba Umma ba ce, Rumaila ce fa. Wuta ce ta dawo, haske ya bayyana, sai ga Umma ta fito daga kicin. Da sauri ya sake ni ya tsuguna a ƙasa ya fake da gyara takalmi. Ka daina ɓata kanka lokaci, na ganka, cewar Umma. Ya ce ai na yi tunanin ke ce Umma. Ƙarya kake yi Fuad, kana sani ka san Rumaila ce algungumi. Na san ka fa, ba abin da zaka gaya mini a cikin halinka. Fusgewa ya yi shi ma ya ce ba haka ba ne. Kallonsa ne muka haɗa ido, na ce to nesa ta matso kusa kenan. Ka faɗa kawai in soyayya ta ce ta dame ka, wa zai hana ka? Ni zan riƙe maka sirri a cikin soyayyarmu, ba zan tona maka asiri ba. Baki ya soke ya ce Allah ya kiyaye na so mai cikin shege, yara na su gado halin banza. Ka nema wa 'ya'yanka uwa ta gari, ke ai ba ta gari ba ce, da ta gari ce zan iya maneji da ke kafin na ƙaro ta biyu. Yanzu kuwa nan da kwana 3 za ki ga budurwata matar da zan aura za ta zo gaida Umma. Allah ya kai mu, na faɗa ina jin wani irin kishi a raina. Ban yi tunanin da gaske ba ne, wai ranar Asabar ko ga sallah sai ga budurwa katuwar gaske yar gayu. Ga tsayi ga jiki, wankan tarwaɗa. Ta gama haɗewa tana ta ƙamshi, wai ta zo gaida Umma kuma wai Fuad ne ya kawo ta.
Lokacin na ci kwalliyar sallah, ina niyyar zuwa gidan ƙawata, 'yar makarantar Islamiyyar mu. Ina ganin Lela tana ta wani ji da ita, ta rasa inda za ta sa kanta. Tana cewa budurwar Yaya Fuad ce. Rumaila, zo ki gaishe ta ku yi hira kafin Umma ta dawo. 'Yar gidan mataimakin shugaban ƙasa ce, Amal, mai gidauniyar tallafin marayu. Raina ya ɓaci, kishi na ji kamar ya kashe ni. Karasowa ne na zauna ina fushi, na ce, kika ce 'yar gidan mataimakin shugaban ƙasa ce? Nela ta ce, i, Amal ba. Na ce, to mataimakin shugaban ƙasar ya ci kan babarsa. Dama ke nake nema wallahi, ki faɗa wa ubanki da shi da shugaban ƙasar haƙƙina da na iyata da haƙƙin abba da na ƙannena da haƙƙin yayyena ya fito mana da shi. Ba fa za mu yafe ba. Allah ya ba mu kuɗin mu ta hannunku, har ga Allah a fito min da haƙƙina. Amal ta buɗe baki tana kallo na. Na ce, i, kalle ni da kyau, bayan haƙƙina da ke hannunku har wani gaishe ki zan yi. Wannan wani irin rashin mutunci ne Rumaila? Ba kuwa ce fa, cewar Nela. Na ce ki cire Fuad a ranki, ya fi ƙarfinki, ba za ki same shi ba. Ba kalarsa ba ce, kin masa tsayi da faɗi. Kin cika faɗi, kin yi wani fankan fankan. Ya aka kika sake jikinki ya murɗe haka? Yi Amal. Mudinki ya yi yawa. Amal ta ce, ke wallahi ki kiyaye ni, dan na yi kanwa ta biyar da ke sai na bibbige ki a nan wajen. Na ce yanzu kika yi bayani mai kyau, ashe tsohuwa ce. Na dake ina ta masifa. Nela ce ta kira Fuad a waya ta faɗa masa abin da nake yi. Gashi Nela ta ce na tafi, na ki tafiya. Na ce sai na ga kwal'uwar daka. Na ce wa aka isa yi wa ciki a ce za a auri wata? Wallahi bai isa ba. Ya mun ciki ya auro wata? To ya zo ya kawo likita a ɗora min ruwa naƙuda na haifo masa bakwainin ɗansa na tafi abina. Amal ta buɗe baki ta ga da gaske nake, bata ga wasa ba. Ta ce ciki? Na ce ƙwarai. Mu je asibiti a gwada ki gani da kanki, kalle ni da kyau. Ba 'yar nan gidan ba ce, zuwa na yi. Amal ta ce kina da gaskiya, dama ni kanwarsa ce, muna business da juna ne. Gaskiya ina son sa, kuma yanzu ya ce dama aure dole za a yi masa, gwara mu yi aure. Shi ne fa za mu yunƙuro da soyayyar mu. Na ce ba yunƙurowa za ku yi ba, amma soyayyar kuma ba za ku samu result ba. Gara ma ki haƙura ki san inda dare ya yi miki. Kallo na Amal ta yi yanda nake ta masifa, ta ji masifar ta ishe ta. Sai masifa nake yi. Ta ce to ya aure mu bi mana. Murmushi ne ya ce kina ganin kishi da ni zai miki kyau? Ni Rumaila zama da kishiya babu. Amal ta ce saboda me? Saboda ni ba son zaman lafiya nake yi ba. Dariya Amal ta yi tana kallo na. Ban fita min dukan tsiya ba, 'yar karama, amma sai ji da kaina nake yi. Mikewa ce ta ce ki gaida Umma idan ta dawo. Ni na tafi. Ta tafi ta bani na zauna ina ta masifa ina hararan Naila. Naila tashi ta tafi bayanta. Umma tana dawowa na ce Umma sannu da zuwa. Umma za ki ji labari, yau na yi tijara a gidan nan. Wai wata ce ta zo, wai budurwar Fuad Amal. Za ta yi min yanga da kuri akan wai soyayyarta da Fuad ta zo nunawa a gidan nan. Sun yunƙuro za su yi amanta. Ba kunya fa, ni kan gaskiya na ci mata mutunci. Umma ta san zancen, Nela ta bata labari. Ta ce to ai ba budurwarsa ba ce, sha sha sha. Mitin ta zo su yi na mata da maza, tsokanar ki suke yi. Nela ce ta haɗa. Jikina ne na ji yayi sanyi, na ji kunya ta kama ni. Na ce to zan dinga bincike daga yau, na daina gaggawa. Allah ya bata haƙuri. Ai na yi tunanin Umma ke ta zo za ta yi wa rashin kunya a gaban ki. Shi yasa ne maganin ta kafin ta zo ta fara cewa Fuad I love you a gaban ki. Dariya Umma ta yi, ta san wayan cewa ne. Ta ce ke da Fuad kuna raina min hankali a gidan nan Rumaila. Zamewa ne na gudu. Fuad kam shigowa ya juya murya. Ina ta dariya muna waya da Joro. Na ce kai Joro ka rage ƙarya. Yaushe ka zama ɗan sanda ne? Fitowa ne ina waya na wuce shi a falo tare da Umma. Kafa ya sa min a hanya na faɗi kuma ya fuske kamar ba shi yayi ba. Umma ta ce ƙyale shi Rumaila, Allah ya saka miki. Umma ta ce ke Rumaila wannan cikin naki ya ƙi ya girma. Abu wata 7 amma kamar babu shi. Kai gaskiya sai na kai ki babban asibiti an duba ki.
Kina gani yarinya duk ta ce ta gama lafkewa, duk kamannin masu ciki gashi nan. Umma, ai duk ya fito, amma kice sai kin kai ta babban asibiti. Asarar kuɗi dai kawai zaki yi, cewar Fuad. Kai da kace baka kallon mata, ka fi ƙarfin ka kalle su ne. Me ya kai ka har ka san Rumaila ta gama cewa? Umma, yan saboda Allah ba zan kalli mutum by mistake ba. Yarinyar da ta raina ni, duk abin da take min sai a ce ba zan buɗe ido ba, sai na rufe baki a gaban ki. Jiya kina gani za ta wuce ina bacci, ta ja min gashi tare da ƙwalla min ƙara a kunne. Kai kuma ran na ai mun tsaninta kai ko ban ganka ba, cewar Umar ta furta tana miƙewa ta haura sama. Tana tafiya ya ce, ke buɗe cikin ki na gani, yana girma ko baya yi. Ya ce ni ba zan buɗe ba. Ya ce to ƙarya kike yi, dama ba wani ciki. Ya ce wallahi ina da ciki. To buɗe na gani. Rigata na ɗage sama, shi kuma har ta kanne ido ɗaya. Wai duk salon kallo yake yi kamar wani mai kallon kallo. Ya ce to ya ɗan girma gashi nan ya fara kumbura. Na ce Allah da gaske. Yana ta faman kallon cikin a hankali da ƙaramar murya ya ce na ga dai kamar ya ɗan girma. Rigar na ja na rufe. Na ce kai, na gaji da wannan kallon, kawai sai kallo na kake yi a bati. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.